To fa wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wani mai yi ma yara ƙanana fyaɗe. Kamar dai yadda ya bayyana da bakinsa, shi dai wannan matashi lallai mahaifiyar wannan yarinyar ne ya kama shi yana tsaka zina da ita. Dalilin da ya sa kenan ya kawo shi gurin 'yan sanda, inda ya ce lallai wannan abun da yake yi ya taka dokar ƙasa, kuma abu ne wanda ko addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Inda kuma wannan matashi baccin ya shiga hannun jami'an tsaro, take yanke bai tsaya wata wata ba ya amsa wannan kuskuren da ya riga ya tafka, wanda kuma yanzu za a miƙa shi zuwa kotu domin a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. A cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yauwa, na je hira wurin ta ranar da na fara haɗuwa, ranar Talata shekaran jiya kenan. Na je muna zaune da ita kan bulo, sai ta bugo da hijabi da farko, sai na ce mata kada ta ƙara, saboda in ni na same ta ne mata haka a rayuwar duniya nan in tara mutane ba zan hida ba. Ya ce ma eh, haka ne. To daga nan aka ƙara muna ta labari zuwa can, kuma sai ta ƙara bugo ni. To da na ƙara da na rama, daga nan sai muka ta labarin banza har aka yi amfani da ita sau ɗaya.
Budurwarka ce?
Magabacin ta ya tadda ni.
Budurwarka ce?
Eh, budurwa ta ce, amma ran nan muka na fara zuwa gidan.
Gashi babanta ya ce ya kama a kanta.
Eh, babanta ne.
To da ya tadda ka akan ta, me ya faru?
A shi kaɗai ne sai ya kama ni, ce min ka aikata ni ce.
Ya sunanka?
Hayatu Ilyasu.
Me kai aka kawo ka hedikwata 'yan sanda?
Eh, sun ce na raping ne.
Ka yi ɗin? Garin yaya kai?
Eh, mun haɗu ne yasa na Mun haɗu ne yana da damar.
Na?
Ka ɗaga bakinka.
Ya kai mata? Shekarar ta nawa?
Shekarar ta 14.
14?
Eh.
Ɗan lallaɓar ta kai ko wuƙa ka sa mata?
A lallaɓar ta ne.